Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Barrick Gold, babban kamfanin da yake tono zinariya a cikin Mali, sun ce yanzu su suna tsoro, ba su ma san ina ne Mali ba take kwashe zinariya take ajewa a cikin Bamako. Wannan cikin bayanin duka namu kenan. Kafin mu yi magana wannan zinariyoyi na Mali kuma da wannan shakku da kamfanin Australia yake, sai mu yi labari namu na cikin gida ƙasar mu Nijar. Da farko mun gani babban abu na diplomasiya wanda gashi nan yana ƙara bayyana na cewa ƙasashen nan namu gaba ɗayan su na AES, diplomasiyan mu da harkokin mu da sauran ƙasashe, masha Allah, ƙara kyau take. Sai muka gani a cikin Nijar manya-manyan ƙasashe sun aiko nasu jakadu. Jakadu guda takwas, ambassador kenan, suka zo jiya suka ajiye takardunsu na fara aiki a gaban shugaban ƙasar mu General Tchiani. Ƙasashen nan guda takwas su ne ƙasar Amurka, USA kenan, Germany, Iran, Burkina Faso, Ghana, India, Germany, Sudan da Cuba. Ƙasashe guda takwas wanda ga sunan sun kawo jakadunsu cikin wannan ƙara ƙarfin alaƙa na cewa yanzu ƙasashe sun tabbatar da cewa Nijar fa tafiya ce ake mai kyau da ƙasashen AES, kuma ga suna ana ƙara ƙarfin alaƙa. Cikin ƙara ƙarfin alaƙa musamman ma da ƙasashe na kusanmu, bayan mun gani ziyaru da Nijeriya suka yi na hafsashen rundunar sojawan, bayan mun gani ziyarar da Yusuf Tuggar ya zo, ministan harkokin waje na Nijeriya, bayan mun ga shugaban Ghana da kanshi ya yi zagaye a ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger, mun gani yanzu Senegal ita kuma daga gefenta ta aiko ministan sojawanta General Biram da ake kira da sunan shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye. Ya zo cikin bayanin shi, shi wannan General Biram Diop ya ce sun zo ne don a gyara abin da ya ɓace na da tsakanin ƙasashenmu, musamman ma tsakanin Niger da Senegal. Har ya zancen ya ce dole mu kama mu haɗa kawunanmu don a yi gyara, a yi yaƙi da ta'addanci, don a kama a gyara kasuwanci tsakanin Niger da Senegal, sannan kuma a diba hulɗa na yau da gobe wanda suke tafiya, wanda ya ce akwai 'yan Senegal da yawa civil da sojawa wanda suke ƙasarmu Niger, haka kuma akwai 'yan Niger da yawa civil da sojawa wanda su ma suke Senegal. Kenan ya kamata a sa hannu da hannu don a gyara gaba. Cikin ƙara diplomasiya haka kullum dai kama a cikin Niger mun gani ƙasar Iran da ta aiko da kwamandakin tsaro nasu na Iran ya zo ya zamna da ministan cikin gida namu na Niger General Tumba, suka sasanta bisa ya ne za a yi a yarjejeniya idan a ƙara gyara tsaro. Cikin protocol, cikin yarjejeniya da suka sa hannu, akwai cewa an sa hannu da a ƙara ƙarfafa yaƙi da ta'addanci, da a ƙara ƙarfafa tsaro na frontier kenan, Niger ta yi kontrolan duka shiga da fita da ake yi mata a cikin ƙasa, musamman ma wannan shine sababi da yake ƙara mana ta'addanci. Niger da Iran sun sa hannu a yarjejeniya wanda za a yi yaƙi da smuggle, traffic kenan na kowane abu, traffic na bindiga, traffic na ƙwaya, traffic na mutane, duka wannan smuggle kin za a yi maganin shi da sauran hannu da suka sa a yarjejeniya masu yawa. Idan muka dawo bisa harkar Mali da wannan harkar zinariyar nasu, kamfani da ake kira Barrick Gold shine kamfanin da ya shekara da shekaru yana tono da zinariya a cikin ƙasar Mali. To Mali sun samu matsala babba na cewa wannan kamfanin baya ma biyan tax, kuma mun san da cewa kamfanonuka nan na Turawa lokacin da suna da ƙarfin su a cikin ƙasashenmu, duk abin da suka tuno na ma'adani nan da nan suke sawa su hita da shi a bar ƙasa. To ƙasashen AES suka ce su komunsu a cikin ƙasa ne yanzu, na adanawa za su adana, na saidawa su ne za su sa farashi da kuma kamfanonuka za su yi na gida. Abin da ya kawo tarzoma da yawa tsakanin Mali da wannan kamfani da ake kira Barrick Gold, har muka ga kwanakin baya da Mali ta je ta amshe ton ton da yawa na gold, na zinariya, wanda in an sa shi kiman shi a cikin kuɗi ya fice miliyan 300 na dola. To yanzu kukan wannan kamfanin da suke shine na cewa mai gidansu a cikin Mali ɗan ƙasar Turawa ne, an kama shi yana hannun sojawan Mali. Sannan kuma sun ce in sun tuno zinariya, Mali zuwa take ta amsa daga wurin tono zinariyan ta kai ta aje a cikin Bamako. Wai suka ce su yanzu abin da yake damun su ba su ma san ina ne Mali take aje zinariya. Idan ka mutunta kanka, idan ka san amfanin arzikinka, ya kamata kowa ya zo ya girmama ka. Mali da General Assimi Goita da ministrorinsu ba su yi wani dogon surutu ba, suna nan suna ci gaba kamar Mali, kamar Burkina, kamar Niger, na cewa ma'adaninmu namu ne kuma 'yan ƙasa zai ma amfani.
Har yau kuma a cikin Mali da bayani ya hito daga chef d'etat major kin Mali, ya tabbatar ma ƙasashen AES da mutanen AES na cewa aiki yana na ana ta yi don yaƙi da ta'addanci tsakanin frontier guda uku nan na Burkina, Mali da Niger. Har suka yi magana na cewa cikin wannan satin, kwana 2 nan da suka wuce, sojawan Mali da Niger ta hanyar tsaro na sararin samaniya kenan, na harkar jirgi da drone, sun samu sun gano wani wuri da 'yan ta'adda suke ɓoyewa tsakanin Mali da Niger, kuma sun tashi da su duka wayannan 'yan ta'addan a wannan gefe. A Burkina Faso kuma, kamar da yadda muka gani, babban labari shine halartar Captain Ibrahim Traore a ƙasar Rasha ni da zai haɗu ranar 10 ga wannan watan yau kenan da Vladimir Putin da kanshi. Har ana zancen akwai zama da zai yi da shi da shugaban China, kuma da mun gani da ya zamna jiya da shugaban Venezuela, banda taro da yawa da yake yi da shugabannin ƙasa, wanda muke fatan insha Allah ya dawo mana da alheri, ya dawo mana da yarjejeniya masu kyau ga ƙasar shi Burkina kuma ga ƙasashe namu na AES. Wannan a gaggauce su ne labaruruka namu na Niger da AES. Mu ci gaba, yan uwa, da addu'a, mu ci gaba da kama ma ƙasarmu, mu ci gaba da goya ma shugabanninmu baya don insha Allah, insha Allah mu samu mafita daga cikin duka hayaniyan da ake ciki, kuma insha Allah dan dai gobe ta zamo mana ita ce mai kyau ga ƙasashenmu na AES da ma ƙasashen Afirka biiznillah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.